Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 23.
Dan in akwai ba zan karanto wa kaina wannan baƙar masifar ba. Aure fa, aure guda fa ba na wasa ba. Auren da ban san da batunsa ba, ina da sake, ko da mijina zai ƙara aure, to ai ba ta hanyar wannan wulaƙantarwar ba. Rashin darajar tawa har ta kai haka? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Zuciyata ta ambata, tabbas babu ƙarya a rubutun da na gani. Aure Hubbi zai ƙara, saura kwana 2 da ɗaurin aurensa, amma ban sani ba. Wanda nake da haƙi akan sanin hakan? Wani wahaltaccen miyawu ne ya wuce ta maƙoshina da ƙyar ya sauka a cikina da babu komai face baƙar yunwar da ke ƙwaƙulata tun daren jiya. Kayan cikin nawa kuwa suka amsa, na ramtsa idona saboda raɗaɗin wahala. Ubangiji ya bani aron ƙwari, na samu damar ɗaga ƙafata na bar bakin motar ba tare da na bai da motar na rufe ba. Haka na bar compound ɗin, na tafi bana iya ganin gabana sosai. Cikin tsananin tashin hankali da kaɗuwa na faɗa ɗakinsa. Zaune na same shi akan kushin ya miƙe ƙafafu kamar ba wanda na fita na bari ya fito daga wanka ba. Rediyo ne kusa da shi yana sauraron tafsir a gidan rediyon Freedom. Hannunsa riƙe yake da littafin Muwaɗɗa yana karantawa. A hankali na ƙarasa gabansa na tsaya. Kallonsa nake tun daga tsakiyar kai har tafin ƙafarsa. Na fi ƙarfin minti 2 a tsaye a gabansa amma tamkar bai san da shigowata ba. Ƙafafuna suka gaza ci gaba da ɗaukar tsayuwata. Na duke a gabansa ina dira gwiwoyina a bisa kafet. Sai a sannan ya ɗago ya min kallo ɗaya ya ɗauke kai. Can kuma sai ya ƙara dubana da kyau sannan ya buɗi baki ya ce, "Lafiya?" Kai na girgiza masa na gaza furta komai, tsaki ya ja na takaici yana sako da ƙafafunsa ƙasa. Fuska a ɗaure ya ce, "Sarai kin san ba na son wannan halin ko? Menene ya faru?" Hannuna na aikin karkarwa na ɗago na miƙa masa katin ɗaurin auren ina cewa, "Tabbacin wannan nake son sani." Bai karɓa ba bacin ƙwayar idonsa da ya tsayar a kan fuskata. Kallo na yake tamkar yau ya fara gani na a duniyarsa. Duk kukan da nake da juriyar riƙewa ya ƙwace min, ina haɗa hannaye na waje guda. Dan Allah, dan Annabi Hubbi, ka ƙaryata abin da nake gani. Dan Allah kar ka bar kunnuwa na su jiya min abin da zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Katin ya karɓa a hannuna ya ajiye a gefensa, ya tari numfashina da faɗi, "Raya sunnar ma'aiki shine zuciyarki ba za ta iya ɗauka ba? Jayayya zaki da lamarin Ubangiji? Jayayya zaki da lamarin Ubangiji da ya rubuta?" Na zuƙi iska ina jujjuya kaina na ce, "Ban isa ba, ban kai ba. Baiwarsa ce ni, ban isa na yi jayayya da lamarinsa ba. Kawai ni dai ina son ka tabbatar min ne. Rubutun da kika gani a jiki bai ishe ki shaida ba?" Bai ishe ni ba Hubbi. Sai na ji daga bakinka tukunna. Sai na ji daga bakinka. Sai na ji daga bakinka tukunna. Sai na ji kuma daga bakin da bai taɓa yi min ƙarya ba balle yaudara. Ɗakin ya ɗauki shiru, bakinsa ya furzar da iska sannan ya ce. Ɗakin ya ɗau shiru, bakinsa ya furzar da iska. Sautin muryarsa ya fito a hankali ya ce, "Ƙwarai ƙara aure zan yi, zan kawo miki abokiyar zama. Na kuma zaɓi ɓoye miki ne saboda tsari na ne haka. Dama na faɗa miki ai zan tabbatar miki. Dama na faɗa miki ai. Dama na faɗa miki ai zan tabbatar da na baki mamaki." Furucin nasa ya sa na zabura na miƙe a tsaye. Har ban san yadda aka yi na tsinci hannuna a ƙirjinsa ba. Ƙirjina ya shiga dukan tara-tara ina jin zuciyata tamkar ana soya ta da dalma. Cikin raina ina tsananta kalmar aure da abokiyar zama. Muryata ta fito cikin sanyi da rauni ina cewa, "Da gaske aure zaka ƙara Hubbi? Hubbi, aure ba tare da na sani ba? A ce ban da masaniyar mijina zai ƙara aure sai da ya rage saura kwana 2? Yanzu ma da ban gani ba shikenan sai in ga ana shigo da amarya. Dama ana haka da gaske? Hubbi, me na yi maka ban Hubbi, komai na yi maka ban canci irin Hubbi, komai na yi maka ban canci hukunci irin ta wannan sigar ba. Ko da yake ban cancan ko ɗaya ban cancanta ba, me yasa zaka ƙara aure? Biyayyar me na gaza yi maka? Duk irin haƙurin da nake, duk irin kau da kan da nake yi." Na ƙarasa maganar ina girgiza kaina cikin matsanancin ƙunar rai, tare da binsa da kallon mamaki matuƙa.
Na ƙara faɗin, don Allah in wani laifi na yi maka ka faɗa min, wallahi na ɗauka na yi alƙawarin zan ƙara, amma kar ka hukunta ni ta hanyar yi min kishiya. Maganar tawa ce ta katse ina dukar da kaina ƙasa tare da damƙar gaban rigarsa da kyau. Tare da damƙar gaban rigarsa da kyau, ka yi haƙuri Hubbi, ka yafe mu laifin da na aikata maka bisa rashin sani. In ka ƙara aure za ka zalunce ni, haƙiƙa za ka zalunce ni. Ya katse ni a tsawace. Dakata! Ƙarin aure ba wai yana nufin lalle sai kin min laifi ba tukunna zan yi. Ra'ayina ne ina so in zauna da adadin matan da nake so. Ba a ce lalle da ke ɗaya zan zauna ba. Don haka ki daina haramta min abin da Allah ya halasta min. Kuma da kike maganar na zalunce ki, ta ina na zalunce ki? Ke idan ma baki gode min ba, ke idan ma baki gode min ba kin ce na yi adalci? Ke idan ma baki gode min ba kin ce na yi adalci? Ai kin zama ai idan ma baki gode min ba kin ce na yi adalci ba. Ai in ma baki gode min ba bakin ce ban yi adalci ba. Ai kin zama butulu. Duk irin haƙurin da ne na zama da ke haka tsawon shekaru masu yawa, amma ko jin kunyar kallo na kina tambayar akan me yasa zan ƙara aure baki yi ba. To dama ta yaya kike tunanin zan ci gaba da zama da ke ke ɗaya alhalin ina so in ga jini na? Ke inda ma na san ba ki haihuwa a tunaninki zan aure ki ne? Kin zo kawai kin zauna da bas banda ci da kasarwa ba abin da kika sani. Komai sai dai a yi miki, sai aukin a baki a baki a baki ko kunya baki ji. To wallahi tallahi Sa'ida ban da wata daraja ko ka. Wallahi tallahi Sa'ida baki da wata daraja ko kaɗan, zama da ke ya sire mu. Shekaru da yawa kin kasa wayewa, kin kasa zama 'yar gari ki koyi soyayyar zamani, cikin kanki empty babu turanci. Duk da dama ba ni karatun arziki kika yi ba, ga matan abokaina nan duk 'yan boko, ko ina shiga ake da su, amma ni har kunya nake ji idan na tuna tawo matar. Ko satifiket ɗin sakandare ba ta da shi. Idan na tuna tawo matar satifiket ɗin sakandare ne kawai da ita. Dan aikin zamanin nan na zaman ofis babu sai shiga kicin ɗin banza da wofi. Ciki ya iya ɗaukar abinci amma ya kasa ɗaukar ɗa balle har a haife. To ni ba zan iya ci gaba da zama da wadda ba ta haihuwa ba. Ba ɗan iska ba ne ni wanda bai san ciwon kansa ba. Ba zan mutu a haka ba bayan na yi aure tun da ƙuruciyata. Ina son ganin jinina da na cikina. Ina son ganin jinina, ina son ganin jinina ɗana na cikina. Ya ƙarasa maganar yana jifana da wani wulaƙantaccen kallo da nuna tsana. Sosai maganganun suka sosa zuciyata, ashe akwai ranar da Nazifi zai wanke ni da irin wannan kalaman masu muni? Ashe har Nazifi zai iya cin mutunci na haka? Duk irin tarin sadaukarwar da na yi a kansa a baya, kuma har yana da bakin cewa ban yi karatun arziki ba, har yana da bakin ce mini ban da aiki, sai miƙa hannu a bani a bani. Tunanina ya katse dalilin jin maganarsa a tsakiyar kaina yana cewa, shekaru da yawa baki tsinana min komai ba, sannan shekaru da yawa baki tsinana min komai ba, sannan ki sa a ranki cewar dai, sannan kuma ki sa a ranki cewar da ke kaɗai zan zauna tsabagen son kai irin naki. Wace ce ke da har zaki ce ba za a yi miki kishiya ba? Marar haihuwa wacce mijinta ke kunyar shiga da ita cikin manyan wurare, to ki sani dole zan auro mace 'yar boko wacce ta waye, wacce za ta haifa min yara, wacce za ta taimaka min, ba wai ni in ƙara ɗaukar nauyinta da na 'yan uwanta ba.
Kai Nazifi! Na katse shi ta hanyar kiran sunansa kai tsaye, abin da bai taɓa ji ba kenan. Idanuwana suka firfito waje cikin ɗaga murya na ce, na gaji da cin fuska da rashin mutunci da gorin da kuke min kai da 'yan uwanka a cikin gidan nan. Ba kuma zan ci gaba da ɗauka ba. An kawo gejin da haƙurina ya ƙare, ni ma zan fito in ɗaga murya tamkar kowace mace mai 'yanci. Dama na sani, ba don komai aka ƙulla munaƙisar wannan auren ba, sai don a ƙara samun cin hanyar zarafina. To kuwa kun yi kaɗan gaba ɗayanku. Kawai akan ban haihu ba, akan ba ni da aikin yi, akan ka taimaki 'yan uwana. Ehen, haihuwa ce ni zan bawa kaina, karatu kuma tasilar waye na yi asararsa. To idan ka manta bari na tuna maka, banda ƙaddarar da ta haɗa aurena da kai, sanin kanka ne da yanzu na zama abar kwatance fiye da kai ɗin nan. Kuma har kana da bakin faɗin cewa ban da wayewa, kai ɗin yaushe ka waye ɗin Nazifi? Sanin kanka ne ko shiga aji na fika. Kai ina naka certificate ɗin da kake cin zarafi na? Kai ina naka certificate ɗin da kake cin zarafin na wani? Har yaushe ka fara jin turancin? Oh, laifina shine na kawo maka ƴan uwana. Oh, laifina shine na kawo maka ƴan uwana da ne akan ka taimaka musu da jari ko? Ko kuma fifita aurenka da ne akan ilimin boko na? Karatun da iyayena suka ci burinsa a kaina, amma na sa ƙafa na shuro domin kawai saboda kai kaɗai ne nake so. Har yanzu akwai ciwon rashin karatuna a zuciyar mahaifina. Kai ka sani, ba wai baka sani ba. Taimakon menene ban maka ba a sanda 'yan uwanka suka kasa taimaka maka? Amma daga ƙarshe in rasa sakamakon da za ka yi min daga wurinka sai na tozarci da gore. In kasa sanin za ka ƙara aure tsabar rashin mutunci da ke cikin idonka, to Nazifi ka ƙara aure, ka kawo duk wacce za ka kawo, kuma ba za ka taɓa burge ni ba sai ka auro 'yar Mungo Park, sai ka auro ɗiyar masu kuɗin da duk duniya babu irinsu, sai ka auro wacce za ta cika maka da 'ya'ya, sai ka auro wacce ita take raba dukkan ma'aikatan duniyar nan ofis tukuna in san da gaske ka yi aure. Na ƙista 'yan yatsuna na ce, amma ka rubuta na faɗa maka wataran, wallahi da sannu za ka girbi abin da ka shuka, domin sai na kai ƙararka wurin Allah. Hankalinsa kwance a nutse yake kallo na ya ce, kin gama haukar taki? Ya yi dakiyar faɗa domin shi kansa ya san bai da gaskiya. Ya kuma matuƙar mamaki a yau yadda ni kaina na yi mamakin kaina. Kuma saboda ya ƙara ci min fuska, ya ce, idan kin gama sai ki shirya, gobe dangin matata za su zo su yi jeran kayan arziki. Iyayenta ne suka siya mata kayan ɗaki, ba da namijinta take amfani ba. Ba da namijinta za ta yi amfani ba. Kuma kar in ji kar in gani. Idan ba haka ba kuwa za ki sha mamaki na. Za ki yi ki fice min daga ɗaki? Na tsaya kallonsa babu ko ƙibce. Lalle masu iya magana sun ce, lalle masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce mutum mugun ice, mutum butulu, namiji rigar ruwa, namiji ƙayar ruwa, namiji ƙanin ajali, namiji rigar ƙaya. Wato Nazifi ya manta duk wani faɗi tashi da na yi da wuya da babu daɗi duk a kansa kafin zuwansa matsayin da yake kai yanzu. Ina tare da shi tun bai da ko sisi. Na zauna da shi cikin tsananin talauci, ban guje shi ba. Kullum cikin ƙoƙarin in faranta masa nake, in kwantar masa da hankali da damuwar da yake. Amma shi ne yanzu saboda dukiya ta samu zai juyan baya. Har da ƙaro min aure yana min gorin kayan ɗaki da iyayena ba su siya min ba a sanda zan zo sabon gidansa. Da yi min gorin iyayena ba su siya min kayan ɗaki a sanda zan zo sabon gidansa ba. Kai jama'a, anya duniya da amana? Kai babu, domin in akwai da ruwa bai dafa kifi ba. Na danna zuciyata ina ɓoye bala'in raunin da ke neman karyar da dukkan gaɓana. Na ja dogon tsaki na juya Zan bar masa ɗakin saboda zuciya ta ingiza ni take akan in aikata abin da ba daidai ba. Ina shirin fita mahaifiyarsa ta danno kai, na yi saurin komawa da baya domin ba ta hanya. Haka ta tsira yanzu duk sanda ta ga na shigo. Kai tsaye babu neman izini ita ma sai ta biyo bana. Kai tsaye babu neman izini ita ma sai ta biyo bayana. Ba ta tunanin Aisha za ta shigo ta tarar da mu. Ba ta tunanin Aisha za ta shigo ta tarar da mu. Na sa kai zan fita ta yi sauran dakatar da ni da cewa korarki na yi? Na ce a'a iyam, dama zan ɗan fita ne. To dawo. Na dawo na tsaya daga gefe, ta kalle ni fuskar nan tata da ta kalle ni da fuskar nan tata mara mutunci uwar mijina ce. Ta kalle ni da fuskar nan tata ta marasa mutuncin uwar miji ta ce, hayaniya na jo tun daga ɗaki na, lafiya? Ban yi magana ba, na yi shiru saboda gaba ɗaya sun mayar da ni banza wadda bata san abin da take ba. Cikin raina na ce, ko ba komai ai ana barin halak ko don kunya. Kuma insha Allahu da sannu za ku gane kuranku. Ɗanta ne ya ce da ita ki zauna. Tana gama fahimtar abin da ke faruwa. Tana gama fahimtar abin da ke faruwa, haka yasa ta juyo gare ni tana faɗi. Yawa ki kwashe tarkacenki na ɗakin ƙasa da matattakalar bene. Saboda baƙi za su fara zuwa daga gobe, za su sauka a nan. Taron biki za a fara a gidan, ban sani ba ko kin sani? Na san duk kin ga na nan ku. Na san ai duk kin ga na kusa da abin. Ina jan yatsuna na ce na sani, amma iyam ɗakunan gidan nan da yawa, amma iyam ai ɗakunan gidan nan da yawa. Da su duba wani man, wancan ɗin har yaushe na gama kwashe kayan cikinsa. Ta jijjiga kai ta ce, zan sa a fito miki da su tsakar gida, in ya so kya kwashe su a nan. Ai dama na san ke dai sai kin yi baƙin ciki da auren nan, to ba ke aka aurowa ba. To ba a aure aka auro ki? Ko ba a zama da kishiya uwarki ta zauna da ita? Ko ba a zama da kishiya uwar ubanki ta zauna da ita? Ni fa dalilin mugun halinki yasa na ce kar a bari ki sani don ban san irin malaman da zaki shiga ba. To kuma dai mene, to koma dai menene Sa'ida, Nazifa aure zai ƙara. Ko za ki mutu ne sai dai ki mutu. Ko za ki mutu sai dai ki mutu. Nazifa aure zai ƙara, ko za ki mutu sai dai ki mutu. Akan menene zai zauna da juya irin ki wacce ba a san ranar haihuwarta ba? Kina zaune jabar sai cinye masa kuɗaɗe kike? Ba aikin fari balle na baƙi? Kina ɗauko dangi da ɗaiɗai da ɗaiɗai kina taimaka musu da abin yi? Wato dukiyar ɗana ba za ta lalace a banza ba akan ƴan uwanki ba kawai. Na san wannan dalilin ne yasa kike shayin abin da zai hana ki na san wannan dalilin ne na san wannan dalilin ne yasa kike shan abin da zai hana ki haihuwa. Kai muguntar ɗan talaka ma bata yi ba wallahi. Ta yi shiru tana jan tsaki. Na mayar da kallonta ga ɗanta, ta mayar da kallonta ga ɗanta ta ce, kai kuma lusari, ka bari mace ta ɗaga maka hankali akan zaka ƙara aure. Baka gaya mata da izinin mahaifiyarka zaka ƙara ba? Mata nawa Allah ya halasta maka zama da su? In ba za ta iya ba ta kama gabanta, wani ya riƙe mata ƙafa. In ba za ta iya ba kawai ta kama gabanta, wani ya riƙe mata ƙafa ne? Ko kuma akwai wanda ya rufe mata ƙofa? Ina dalilin haka? Auren mace mai ilimi? Ina dalilin a hana ka auren mace mai ilimin zamani da wayewa wacce take haihuwa ba juya ba? Ban iya ci gaba da tsayuwa ba. Ba zan iya ci gaba da tsayuwa ba ina jin waɗannan baƙaƙen kalaman ba. Da sauri na fice a ɗakin cikin fashewar kuka. Ina zuwa falo na tarar da yayan shago tsaye. Da alama ya shigo ɗakin Iyam ne ya tarar bata nan ya fito. Daurar tsayawar da hawaye na nan ina gyara tsayuwata na duka na gaida shi cikin girmamawa. Ya amsa cikin tausayawa yanayin da ya gani. Muryarsa a sanye na ce da shi, ka zauna mana yanzu za ta fito. Zama ya ni kuma na shiga kicin na kawo masa ruwa da lemo.
Ko da na duka wajen ajiye tire ɗin, kasa ɗagowa nai, sai kawai na ji sabon kuka ya kufce mun. Bakina na rawa na ce da shi, "Yayan shago, yanzu abin da aka yi an min adalci kenan?" Shi ma cikin rashin jin daɗin faruwar lamarin ya ce, "Ko kaɗan ba a yi miki adalci ba Sa'ida. Ba ɓoye miki auren nan kaɗai ba, hatta kishiyar kanta da za a kawo miki wallahi ba a kyauta miki ba. In dai akan dalilin da suka faɗa ne, babu irin shawarar da ban ba wa Nazifa akan auren nan ba, amma sam ya ƙi ji na. Ƙarshe ma kada baki yayi ya faɗa min cewar ƙarshe ma kada baki yayi ya faɗa min shawarar kowace iri ce in dai daga gare ni ne baya so. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai mun sake saduwa da ku a kashi na gaba. Kar dai ku manta, ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.
Sirrinki. Idan aka ce sirrinki, menene sirrin mace? Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Mun zo muku da wani ingantaccen sirri da muke kira da turaren sirrinki, wanda yake gyaran sirrin mace ciki da waje. Idan aka ce sirrin mace, ana nufin gaban mace, domin shi ne sirrinta. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba, buɗewar gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin ni'ima. Ina macen da ta haihu ta samu ƙaruwa, to ba sai an miki ɗinki ba, ki yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin shi yana matse gaban mace da duk wasu matsaloli da suka shafi gaban mace. Idan kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da yaushe za ki kasance cikin ɗumi da kuma ni'ima. Ga masu matsalar warin gaba, su yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin idan kina amfani da shi, ko fitsari kika je yi, za ki ji gabanki yana ƙamshi a ko da yaushe. Ina matan da suke fama da rashin filin wato sha'awa, ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Ku yi amfani da turaren sirrinki, domin yana ƙara wa mace ɗumi da daɗi a lokacin kwanciyar aure. Sannan in dai kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da kin je kin tsuguna a inda ake ɗaukan infection, ba za ki ɗauki infection ba, domin shi kariya ne a gaban mace. Duk wani sirri da mallaka na jin daɗin kwanciyar aure yana cikin wannan turaren na sirrinki. Ga macen da ta san kanta, ita ce take amfani da wannan turare na sirrinki. Idan har kina amfani da wannan turaren na sirrinki, mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace sai dai ke, in dai ta fannin kwanciyar aure ne. Sannan kuma yana maganin infection wato sanyi. Wannan turaren na sirrinki ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. Muna nan a garin Kano, amma muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi da duk ko'ina a faɗin Najeriya. Ga masu buƙatar wannan turaren na sirrinki, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 070 68 55 80 96 ko kuma 080 61 95 95 92 ko kuma 081 42 80 0199. Shi ne 07068558096 ko kuma 08061959592 ko kuma 08142800199.